Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Auren Jidda wallafar Amina Silimzi. Rike Jidda take da waya tana karanta labaran da Bilal ya turo mata. Wata irin dariya take kyalkyalawa tamkar mahaukaciya ita kaɗai a ɗaki. Ta furta, "Yaya, Allah na gode maka da ka haɗa da yayana. Dole in bawa Ramli labarinsa anjima. Na san za ta bani shawara saboda aure na. Kar in zo in samu matsala tun da namiji ne." Kallon agogo ta yi, kusan 12 da mintuna, ko breakfast bata yi ba. Yunwa ya sa ta jefar da wayar tata. Ta ce, "Bari in yi breakfast in yi wanka kafin mu haɗu da Ramla rigima, na san bata African time." Gabanta ne ya faɗi da ta tuna za ta je gidan Umma gaida ta. Nan da nan farin cikin ta ya gushe. Allah sarki ummunta, ko ya suke oho. Jiki ya sanye ta nufi kicin ɗin don nema wa kanta abin da za ta sa wa cikinta. Zaune take a falo tana cin dankali soyayye da kwai, gefenta kuma kwaf ɗin shayi ne da take kurɓa minti minti. Hannunta riƙe da wayarta, murmushi ne makale akan fuskarta tana karanta saƙon Bilal. Yaye labulen shigowa ta yi, bakinta ɗauke da sallama. Suna haɗa ido Ramla ta yi mata hararar wasa. "Wato baki ma ko shirya ba ko? Ina ta sauri dan na san halinki baki da haƙuri ko kaɗan Jidda. Amma sai na zo na tarar da ke zaune kina breakfast." Murmushi Jidda ta yi ta ce, "Kai na bisa wuya na rigima.com. Ƙaraso mana, kin tsaya daga nan kin soma zazzagawa. Habatawan." Ƙarasowa ta yi tana bin Jidda da kallo. Kayan baccin da ke jikinta ya sa wani kishi ya yunƙuro mata. Taɓe baki ta yi tana ƙoƙarin zama ta ce, "Wato tuntuni kina soyayya da Abdallah, ko kayan baccin ma baki cire ba ko? Gashi kuma an saka riga yar jan ra'ayi." Kallon kanta Jidda ta yi sannan ta tuntsire da dariya. "Me kuma riga yar jan ra'ayi? Sabon sunan rigar kenan?" Murmushin keta Ramla ta yi ta ce, "Eh mana, gashi kin ja ra'ayin Abdallah. Waye sani ma ko aiki ya kasa zuwa." Zaro ido Jidda ta yi ta ce, "Ashe za a maimaita yaƙin Biyafara. Matukar Abdallah bai je aiki ba kuwa. To bari ki ji, ban tare numfashin ki ba. Jiya sai da ya gama kunna ni sannan ya rabu da ni, wai da sunan zai je ya yi aiki. Ni ko kin san halin nawa, nan da nan na hau soma masifa, ƙarshe dai ya fice. Ni ko na janyo wayata na ci gaba da chat ɗina. Ke bari ma ki ji, jiya kaɗai shawarar ki ta yi min amfani. Dan na sha hira ta, na kai har ƙarfe 1 na dare ina abuna, yana can yana tsiyarsa. Amma kin san wani abu? Wallahi hankali na na wajen mijina. Ina son Abdullah sosai, ban san wani irin so nake masa ba." Ta yi maganar a hankali cike da damuwa, hawaye na gangaro mata. Wani daɗi ne ya lulluɓe Ramla, bakinta ya kasa rafuwa. Abin da take son ji dama kenan. Burinta kawai kada Jidda ta raba Abdullah da sunan jin ra'ayinsa. Ta ce, "Ƙawata, ai na faɗa miki wallahi zaki ji daɗin chat, za kuma ki haɗu da mutane da dama da za su dinga ɗebe miki kewa." Miƙewa Jidda ta yi tana faɗin, "Na ga amfanin hakan ƙawata, bari in wanke hannu in watsa ruwa, ba wani makeup zan yi ba, kawai sai mu kama hanya ko." Ta yi gaba, Ramla ta bayanta da wani irin kallo da murmushin keta. Ta dawo ta wuce ta ta yi hanyar banɗaki. Ramla kamar jira take yi, ta ciro wayarta a jaka, nan da nan ta yi dialing number Bilal. Shirin breakfast yake yi, ganin bai ga Jidda online ba, ya ajiye wayar ya ci abinci. Sai kiran Ramla ya shigo, ya kai hannunsa ya ɗauki wayar. Murmushi ya yi, ya ce, "Ramla manya." A tunaninsa ban san Jidda ba ko? Ya ce, "Jidda ni ya kamata in same ta ba Abdallah ba." Receiving ya danna ya kara wayar a kunnensa cike da kasaita ya ce, "Ina jinki." Bata damu da yanda ya yi maganar ba ta ce, "Yaye Bilal, ko za ka same mu wajen shan ice cream ne a cikin gari? Ina so ka yi wa ƙawata surprise ta ganka, amma ba na so ta san ni na faɗa maka ka same mu a wurin. Kaga za ka ƙara ganin ta ko? Wallahi cikin damuwa take, ka taimaka wa ƙawata. Ina matuƙar santa." Tunda ta soma magana ya dire cokalin hannunsa, ɗan jim yayi yana tunani, jin shiru ya sa ta ɗaga wayar daga kunnenta ta kalla, ta ga tana tafiya, ta ƙara karawa a kunnen da faɗin, "Hello Bilal." "Ina jin ki Ramla." "Bari mu gani, idan kun isa kawai ki min text." Wani farin ciki ne ya lulluɓe ta, tamkar ta taka rawa take ji. Shiko yana dire wayar, tagumi ya rafka, tunanin yadda zai fuskance ta yake yi. Gashi awannin da ba su wuce 24 ba kaɗai ya saba da ita. Ya lura tana da shagwaba, tana da son attention. Uwa uba kuma tana da son hira. Yadda take reply messages ɗinsa jiya da daddare kaɗai ya ɗaure masa kai. Tambayar kansa ya shiga yi, ina Abdallah a wannan daren matarsa take chatting? Shi ko Abdallah takaddun da Ramla ta bashi yake nuna wani abokinsa da ke kusa da ma'aikatarsu. Ya ce, "Bashir, wannan kace ba za ta samu aiki ba ko?" "Esa Abdallah, ai ta kawo takaddun nata ma kafin ta kama kafa da kai. Matsalar ba mu da gurbi yanzu a ƙasa. Da ba don haka ba, da ko don saboda kai ma za mu sama mata don kafi ƙarfin hakan. Yanzu haka ma mun tura mata message akan ba za ta samu din ba. Gashi ta sha wahala, kusan kullum sai ta zo wallahi." Karɓar takaddun Abdallah yayi, hankalinsa na kan abin da yake ƙoƙarin turawa.
A system ɗinsa. Ya ce, "Okay, no problem." Ya karɓa ya ajiye takardun. Gefensa kofin tea ne da ke tebur ɗinsa, ya ɗan kurɓa ya mai da kai ya ci gaba da abin da yake yi. Shiru shiru, babu mai yi wa wani magana a ofis ɗin. Baka jin ƙarar komai sai aikin fanka da AC da ta ratsa ko ina a ofis ɗin. Hankalinsa na kan aikinsa, ko motsa idonsa baya yi. Ga wani kyau da ya yi sosai. Bilal ne ya faɗo masa a rai. Ya kamata idan an tashi aiki ya biya ya gaida mominsa, ya gan shi ya ɗauko shi ya kai gidansa, tunda bai da niyyar yin hakan. Yana so Bilal ya zo gidansa ko dan ya ci abincin Jidda. Facing ɗin juna suke yi, kowace da robar ice cream a gabanta. Tun daga nesa Ramla ta hango Bilal cikin wata arniyar shadda blue da hula, yayin mugun kyau. Duk kyawun Abdallah, wani lokacin idan ta ga Bilal rudewa take yi. Sai dai Bilal bai kai zatin kakkarfan namiji mai ji da faɗi da isa irin Abdallah ba. Sai ya hango su, ba zai taɓa nuna wa Ramla ya san Jidda ba, kuma dama yana son ta. Saboda baya so Ramla ta san yana da alaka da Abdallah. Wuri Ramla ta yi da ido tana kallon sa yana tahowa. Farar fatarsa har sheƙi take yi da baƙin sajensa da ke kwance a fuskarsa. Jidda, za ki faɗa tarkon soyayya da abokin mijinki amininsa. Duk ranar da Abdallah ya sani, kashinki ya bushe. Duk wata hanya da za ta sa ya sani zan doɗe ta har sai na samu cikar burina. Hannu Jidda ta yi wa Ramla tafiya fuska. Waiwaye kike kallo haka? Ta yi maganar tana waiwayawa. Harshen ta ne ya makale ganin sa a wannan lokacin. Take hoton bakinsa da rabin fuskarsa da ya turo mata ya hasko mata a fuska da hotonsa da ke DP ɗinsa. Zuciyarta ce ta shiga rawa da wani irin shock. Tsayawa ya a saitin su. A'a, ‘yan mata, ya kuke? Ya garin? Tun daga nesa na hango wata kamar kanwata Jidda. Zaro ido Ramla ta ce, "Au, dama kun san juna ne? Ina kika san shi, Jidda? Lallai kin haɗu da ɗan sa nishaɗi. Dan yaya Bilal akwai labari da mantar da damuwa." Murmushi Jidda ta yi, take gabanta ya faɗi amma ta dake. Ta ce, "Wallahi a WhatsApp na tsinci namba ɗinsa, yana min sallama har da ce min shi satan mutane yake yi." Dariya Ramla ta kyalkyale da shi ta ce, "In dai ya Bilal ne, zaki ji abin da ya fi haka. Bismillah ya Bilal, zauna mana." Murmushin gefen fuska yayi ya zauna. Kallon Jidda yake yi, wani abu na ziyartarsa tun daga tafin kafarsa zuwa tsakiyar kansa. Ashe hoto yana rage mata kyawu, kyawunta ya zarce duk tunaninsa. Dan ƙaramin bakinta shine ya fi tafiya da tunaninsa. Wani irin kallo yake yi mata da bai san yana mata irinsa ba, ita ma kallonsa take yi. Mamakin irin kallon da yake yi mata yasa ta ji jikinta yayi sanyi, gabanta kuma ya faɗi. Take wata zuciyar da ke kwabatar da cewa ke fa matar aure ce, amma irin kallon da Bilal ke yi mata kadai ya saukar mata da kasala. Wani irin abu ta ji yana yawo a jikinta. Wani kallo Ramla ke yi musu irin na tarkonta ya ɗanu. Aminin Abdullah Bilal tare da matarsa Jidda ba tare da ya sani ba. Wayar ta ce ta yi ƙara, kamar jira take yi ta duba text ne, amma sai ta miƙe da niyyar barinsa a wajen. Abin da ta gani ne ya yi mummunan tada mata hankali. Gumi ne ya karyo mata ta ko'ina. Message ne daga ma'aikatar take neman aiki cewar ba su da gurbinta. Kenan aikin banza ta yi bawa Abdullah takardun da ta yi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan babu hanyar da burinta zai cika. Kwalla ce ta cika mata ido. Ya za a yi burinta ya cika? Ta wace hanya za ta bi da za ta sada ta da haɗuwa da Abdullah cikin sauƙi da har za ta mallake shi ba tare da boka ko malam ba? Yatsanta ta sa a baki ta ɗan ciza, kaiwa da komowa kawai ta shiga yi a wurin. Tana yi tana waige inda su Bilal suke zaune. Hango su ta yi suna murmushi, bakin Jidda na motsi alamar magana suke yi. Ga ƙoshi ga kwanan yunwa, yanzu yaya za ta yi? Dawowa ta yi ta zauna jiki babu ƙwari. Kallon su ta yi ta washe baki ta ce, "Iye, wannan yaya da kanwar ko dai ko dai." Ɗagewa Ramla gira Jidda ta yi da wani irin sirri. Sarai Ramla ta gane Jidda na tuna mata da ita matar aure ce, yaya kenan? Sai ta kashe mata ido ɗaya alamun za su yi magana. Sun kwashi lokaci suna hira minti minti, Ramla na ba su waje. Ita ko Jidda gaba ɗaya yadda Bilal ke mata wani shu'umin kallonsa ke haifar mata da kasala. Wajen yamma suka yi sallama da Bilal suka bar shi a wajen, suka nufi inda Jidda ta yi fakin, amma zuciyarta ba ta bar harbawa ba. Waige kawai take yi tana kallonsa. Haka kawai ta samu kanta da hakan. Tafa suke a mota, Ramla ta ki magana, gabaki ɗaya hankalinta baya jikinta. Kallon ɓangaren ta Jidda ta yi ta ce, "Ya dai Ramla, na ga duk yanayinki ya canja, ko dai akwai wani abu ne? Naga kina cikin damuwa." "Eh, ina cikin damuwa Jidda, aiki kullum sai na fita nema, babu inda bana kai takarduna da sunan neman aiki amma ban samu ba. Inda nake da hope ma yau sun yi min message babu vacant. Ina cikin damuwa, gashi na yi karatu, ina so in samu aiki saboda mahaifiyata da marayun ƙannena." Wasu hawayen bakin ciki ne suka zubo wa Ramla na babu yanda za ta yi. Shiru Jidda ta yi tana tunanin yadda za ta taimaki ƙawar tata ta faranta mata, domin Ramli tausayi take bata, mutum ce mai son neman na kanta, gashi ba wasu 'yan uwa gare su a garin ba. Wata hanya ce ta faɗo mata, ta sauke ajiyar zuciya sanin ta furta, "Alhamdulillah, na samu mafita Ramli." Daidai nan traffic ta tsaida su da ke Alƙali Road. Da sauri Ramla ta dubi Jidda cike da kosawa don ta ji me za ta ce. "Ina jin ki Jidda, Allah ya sa mafitar ta fidda mu." Murmushi Jidda ta yi ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, zan yi wa Abdullah magana ya sama miki a wajen aikin su, domin akwai wata da ta bar aiki sakamakon ta yi aure kuma ba a garin.
Za ta zauna ba, kawai a cike gurbinta da ke. Wani irin ihu Ramla ta yi ta ce, "Wayyo Allah ƙawata, wayyo Allah daɗi, ina ma hakan ta kasance, da na fi kowa farin cikin da ba zan taɓa mantawa da ke da halarcin ki ba ƙawata." Ita ma cike da murna take dariya. Suka karya kwanar unguwarsu, da yake unguwarsu ɗaya da Umman Abdallah. Ta ce, "Ina so ki yi farin ciki, ke ma burin ki ya cika, da albashin nan zaki samu abin da zaki tara idan lokacin aure yayi. Kin ga babu mai ɗaga miki hankali a dangin abbanki." Farin ciki Ramla ke yi, bakinta ya ƙi rufuwa. Bata taɓa kawo wannan dabarar ba a cikin ranta. Har ta hango kanta burinta ya gama cika. Bata gama tunani ba suka yi fakin a ƙofar gate ɗin gidan sa Abdallah. Hankalin Jidda ba ƙaramin tashi yayi ba. Neman duk wani farin ciki ta yi ta rasa a zuciyarta. Ramla na lura da hakan, ta san matsalarta da dangin mijinta. Anya ba za ta so makamin kafa ba kuwa? Ta ce ba za ta fito saka mutum tana son Abdallah ba. Amma wannan aikin da Jidda za ta yi mata hanya ta wajen mijinta, shi ma zai yi linkin da jonuwarta da dangin mijinta. Ta san ta inda za ta kama su. Fitowa suka yi cikin gida. Rumaisa na tsaye da blue jeans da polo t-shirt riƙe da ƙwallo suna bugawa da kannanta. Ai tana ganin Jidda ta shigo ta sa ƙwallon a ƙasa ta bugo da ƙarfi. Sai ƙwallo ta yi sama a saitin Jidda. Suka fara kallon kallo. Kimanin ƙarfe 6:30 ya shiga hada hadar tashi aiki, yana son ya ziyarci Bilal ya yi masa bazata. Dole ko ya ƙi ko ya so sai ya kai shi gidansa a yau, sai ya haɗa shi da Jidda ya ga amarya. Ciro waya yayi yana ƙoƙarin rataye jakarsa, ya ɗauki makullansa yana ƙoƙarin kiran Bilal, sai ya fasa, gara kawai ya yi masa bazata. Kallon jikinta ta yi, ta ɗaga kai tana kallon su riƙe da ƙwallon. Sauran ukun yaran ƙanwar Umma ne, duk jikinsu ya yi sanyi. Kallon Rumaisa ta yi wacce annuri ya bayyana a fuskarta, da gangan ta yi hakan, sai ƙwallon ta ɓata wa Jidda jiki sakamakon dattin da ke jikinta. Kallon juna suka yi da Ramla wacce ke kallon ikon Allah. Cije leɓe ta yi kawai ta ce, "Mu je Ramla." Ta yi gaba, Ramla na biye da ita. Sun yi taku zuwa 10, Rumaisa ta sheƙe da dariya. Ta juya ga yaran da ke tsaye. "Ya na ga duk jikinku ya yi sanyi? Oya mu ci gaba da gashi." Nan suka hau ihu suka ci gaba da bol ɗinsu. Sosai zuciyar Jidda ke yi mata zafi game da abin da Rumaisa ta yi mata a gaban bakuwa. Duk da Ramla ta san halin su dama. A falo suka yi sallama suka shiga. Umma na zaune gefenta wata matashiyar budurwa ce, hannunta riƙe da plate ɗin abinci tana ci. Ta buɗe baki za ta amsa sai kuma ta gimtse maganarta. Ashe dangin Allah wadai ne. Ta yunkura ta miƙe, hannunta riƙe da plate ɗin, ta zo gifta su ta ja tsaki ta watsa wa Jidda wata harara. Daga bayan da ta ji an rungumo ta, "Oyoyo anti Jidda." Limshe idanu Jidda ta yi, ko ba a faɗa mata ba, a fice masoyiyarta, ita kaɗai ce ke son ta a gidan nan. "Oyoyo afin anti Jidda, ashe kina ciki." Da fara'a ta ce, "Eh ina ciki. Ke da anti Ramli ne? Sassannin ku da zuwa, ku ƙara so mana." Ta ɗan sake ta suka ƙarasa falon. Ko kallon su Umma bata yi ba, sai da suka zauna cikin faɗuwar gaba Jidda ta haɗi wani yawu ta ce, "Barka da warhaka Umma, ina wuni?" Ta ɗan zamo daga kujerar bata ko kalle ta ba. "Barka dai, sai yanzu kika ga damar zuwa? Ina tuntuni ya ce ki zo ki jira shi a nan, kika biya yawon ki tukunna ko?" Ta kalli gefen Ramla. Sun koyar da kai Ramla ta yi ta haɗi wani yawu mai kauri. Ganin kallon da Umma ta yi mata sai ta ɗan washe baki ta ce, "Ina wuni Umma, an wuni lafiya?" Jim kaɗan Umma ta yi ta ce, "Lafiya." Ta miƙe tana ƙoƙarin ɗauke plate ɗin da ke gabanta. Da sauri Ramla ta tare ta tace, "Umma, bari a kai miki kawo." Sai da Ramla ta ga Umma ta juyo cike da kissa, ta take kafar Jidda, ta ɗago jajayen idanuwanta ta kashe mata ido alamar ta karɓi plate ɗin. Jiki babu ƙwari Jidda ta kai hannu za ta karɓa. Da sauri Umma ta dakatar da ita ce, "Au, ai ba irin tarbiyyar taki ɗaya da ƙawarki ba. Ai ta san ya kamata tunda sai da ta yi miki nuni da ki karɓi plate ɗin a hannuna sannan za ki karɓa ko? Ko da yake ba laifinki ba ne, haka kika ga uwarki na yi." Tsaki ta ja ta yi gaba ta bar ta nan tsaye tana miƙa hannu. Sosai ranta ke yi mata suya. Sun goyar da kai Ramla ta yi tana jinjina yadda za ta zauna da wannan a matsayin uwar miji idan ta mallaki Abdallah. Komawa ta yi ta zauna cike da ɓacin rai. Shiko yana ƙoƙarin fitowa da mota zai sake fita, Abdallah ya yi fakin a ƙofar gidan. Yana hango Abdallah ya fara da murmushinsa, sai ya yi fakin ya fito yana dariya. Fitowa Abdallah ya yi fuskar sa ɗan ɗaure, ya harɗe hannuwansa ya ce, "Haba man, ya ka harɗe min hannu haka, ko gaisawa ba za mu yi ba? Duk fushin ban je gidanka na ga amarya ba ne? Eh, a ce duk yanda nake da kai in yi aure har yau baka san gidana ba, baka san matata ba. Haba Bilal, wallahi ban ji daɗi ba. Ran nan har abinci aka shirya maka amma baka zo ba." Dan jim kaɗan Bilal yayi yana so sa kai. Gaskiya baya jin yadda ya ga Jidda suka yi ido da ido, ya tabbatar ta aminta da shi a matsayin yaya, ya je kuma a matsayin abokin mijinta. Idan ya je ai komai ya lalace, shikenan yaya zai yi da san da yake yi mata? Taɓo shi Abdallah yayi ya ce, "Malam, ka bar wannan tunanin da kake yi, ka taho mu je gidana. Dan yau ɗin nan nake so mu je da kai. Dan haka ka mai da motar ka, ga mota na nan mu je kawai." Kallonsa Bilal yayi ya sauke ajiyar zuciya. Ba shi da option da ya wuce ya bi shi. Amma ta yaya zai je gidan ya fito ba su haɗu da Jidda ba? Okay, bari in mai da mota na ciki. Yau dai in je in ga amarya in ci girkin ta ko na huta da gorinka. Murmushi Abdallah yayi.
Ya yi alamar ya ji daɗi. Haka Bilal ya juya da motarsa cikin gida ya yi parking. Sauri sauri ya shiga ya shaida wa mominsa zai je gidan Abdallah. Ta yi masa Allah ya kiyaye ya fito. Har Abdallah ya tada mota ya shiga suka kama hanya. Kasa zama Jidda ta yi saboda yadda take a falon a takure kamar mujiya. Babu mai ce ma wani uffan, dukkanin su sai hirarsa suke yi. Suna nan zaune Afi ta fito da tire da flask da plate ta dire a gabansu. Anti Jidda da Anti Ramli, bismillah ga abinci nan. Ni ce na dafa shi da kaina dan yau Hannatu mai aikin mu bata zo ba. Murmushi Jidda ta yi ta ce, anya kin iya girki kuwa? Kar da kin cika gishiri da magi. Dariya Afi ta kwashe da shi ta zauna a gefen Jiddan a ƙasan kafet ta ce, bari ma ki gani, ni zan yi serving ɗinku. Ta buɗe kular, lafiyayyar jollof ce da kayan lambu, an yanka nama da hanta ƙanana ƙanana a ciki. Sai ƙamshin curry da thyme take yi, tana serving ɗinsa a plate. Ta buɗe ɗaya kular ta zuba musu pepper meat ɗin da ta yi a gefen abincin ta sa cokali. Ta ce, ku ci abincin nan sai ku yi sallah ko? Gyaɗawa Afi kai Jidda ta yi, tana son yarinyar sosai saboda ita ce kaɗai take santa, ita ce kaɗai jinin su ya haɗu. Kallon agogo Jidda ta yi, har ƙarfe 7:30 Abdallah bai shigo ba. Gashi ya ce ta jira shi, ƙila ma ya wuce gida ya mance da ita a nan. Ɗan tsaki ta yi, Afi ta dube ta tace, hala yaya Abdallah kike tsimayen zuwansa ko? Gyaɗa mata kai ta yi tace, kamar kin sani wallahi. Shine ya ce in zo nan in jira shi, idan ya tashi aiki zai biyo ya ɗauke ni mu tafi. Gashi na kwaso Ramla mun taho yana ɓata mata lokaci. Karab Umma ta amshe zancen da faɗin, zaman gidana ne ɓata lokaci? Au, dama in bai ce ki zo ba ke ɗin ba za ki zo ba? To sai ki tattara ki tafi ki same shi a gidan naki yar matsiyata. A gabana kike faɗin haka saboda kin raina ni ko? Kasa tauna abincin da ke bakinta ta yi saboda yadda take jin furucin Umma tamkar saukar arada a tsakiyar kanta. Afice ta zumburo baki ta ce, haba Umma, yanzu fi sabilillahi mai Anti Jidda ta ce baki fahimce ta ba, ba fa da ke take ba, da ubanki take yi. Yi min shiru shashashar banza da bata san me ke mata ciwo ba, munafuka. Tashi a wajen kafin in kwaɗe ki. Tashi Afi ta yi ta nufi ɗaki tana waigen Jidda da hawaye suka ciko fala idanuwanta. Tsaye Afi ta yi a jikin labule da suka haɗa ido, take ta girgiza mata kai tana ɗaga mata hannu ta shige ɗaki. Bakin ciki ne ya gama rufe idon Jidda domin duk abin da ake yi a gaban Ramla ake yin sa. Hakan yasa ta dubi Ramla ta ce, mu je Ramli, ba zai biyo ba. Kamar jira Ramla take yi ta miƙe, da ƙyar Jidda ta ce, Umma sai da safe. Ta yi gaba don ta san ba amsawa za ta yi ba. Cike da ladabi Ramla ta durƙusa ta ce, Umma sai da safe, sai an jima. Ita ma ta bi bayanta tana jiyo Umma na faɗin, Allah raka taki gona. Kuma bari Abdallan ya zo gidan nan, wallahi ko ni ko shi a gidan nan zai faɗa min idan shine ya aiko ki ki yi min rashin kunya. Tafa sake a mota ga hadari ya haɗa baƙiƙiran, hawa yake sauka a fuskarta, da ƙyar take ganin gabanta, ga kuma gosulo ta inda ta yanko don ta biya ta sauke Ramla. Ke ko Jidda, ni ban ga abin damuwa ba idan halin wannan bakar dakar matar ne kin saba da shi, ban ga abin tashin hankali ba fa. Kamata yayi ki cire su a rai ki ci gaba da rayuwarki, dangin miji dangin banza dangin wando, dan mata ga kina zuwa gidansu ne. Ta yi maganar cike da nuna takaici akan abin da aka yi wa Jidda, tana satar kallon Jidda, zuciyarta kuma cike da zumuɗin kada Jidda ta mance da zancen yi wa Abdullah maganar neman aiki. Akwai haushi Ramla a ce uwar mijinka ba ta son ka, shi kuma miji bai da lokacinka. Auren farufa a budurwa na aure shi ba bazawara ba, balle a ce shi bai sami yadda yake so ba a jikina, ga mahaifiyarsa kuma na tsine min. Ta ja mota a guje. Tunda suka shigo Bilal ya ji wani irin rashin samun Jidda a gida, ya ce ai ni na mance fa na ce Jidda ta jira ni a gidan Hajiya, zan biya in ɗauko ta. Zumuɗin tahowa wajenka in taho da kai ku haɗu, gashi kai ka zo bata nan, gashi ina ta trying number ta bata shiga, balle in ce ta taho gida. Murmushin farin ciki Bilal yayi ya ce, kar ka damu, next time ai za mu haɗu. Yanzu haka hadari ne a garin yayi baki kiran, ruwa ba zai same ni a nan ba gaskiya. Ballantana in kwana a gida ni ne kaɗai, kai kuma kana tare da amarya. Yar dariya Abdallah yayi wadda ta ƙara masa kyau domin shi baya wuce yayi murmushi. Yace shegen abokina, na san manufarka amma ban ji daɗi ba wallahi. Mu ƙara minti 5 ko za ta shigo. Miƙewa Bilal yayi tare da kwasar wayoyinsa ya ce gashi ka sa na taho babu mota, ya za mu yi kenan? To mu je in sauke ka. Girgiza kai Bilal yayi ce ba ni ki kawai, ai akwai motar da zaka fita aiki gobe ko? Eh ba matsala. Ya mika masa ki ɗin suka fito tare. Gari yayi baƙiƙirin, ruwa kawai ya rage ya kece. Tunda ta karyo kwanar gidan idanunta a rufe yake saboda ruwa ya soma sauka. San bata lura da giftawar motar Abdallah da Bilal ke ciki ba. Shi ko ƙasa yayi da glass kaɗan yana kallanta. Fuskar ta babu walwala, yana iya hango manyan idanuwanta yadda suka yi jajir. Me ya same ta haka? Gabansa ne ya faɗi. Ko ba a faɗa masa ba ya san bata cikin farin ciki. Nan da nan hankalinsa ya tashi, zuciyarsa ta dugunzuma, ya ji babu abin da ke yi masa daɗi. Tuki yake yi hankalinsa na wajenta, yana da buƙatar ya ƙara ganinta, ina ma yana da ikon keɓewa da ita ya lallashe ta. Horo iska ya daga bakinsa, ruwa ke sauka kamar da bakin ƙwarya. Titi babu motoci sosai. Limshe idanunsa yayi ya kai hannunsa ya shafi sajensa. Ya ce I can't believe na kamu da soyayyar matar Abokina. Sannan kuma na soma mu'amala da ita ta hanyar aminiyarta. Anya babu wani kulli da Ramla ta sani kuwa da har ta haɗa mu? Ko da yake Ramli bata san na san Jidda matar aure bace. Ajiyar zuciya ya sauke ya ci gaba da driving ɗinsa. Mi sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.